الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah ya kawo yau Alhamis 23 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ranar da ke daidai da 12 ga watan Maris, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, an rawaito daga manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan al'umma ta, takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yu'badu al-ilm wa yakthuru al-harj. Qalu wa ma al-harj ya rasulullah? Qala al-qatl bainakum. Zamani ne wanda yake makarantar Qur'ani za su yi yawa, fuqaha za su yi kaɗan, kuma za a ɗauke ilimi, kuma kissa kashe-kashe tsakanin musulmai zai yawa. Duk wanda ke duba halayen musulmi yanzu zai ga wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙaƙa, inda zaka ga musulmi suna faɗa ko'ina, wani lokaci ma su saka wa'inda ba musulmi ba tsakaninsu. To, Annabi sallallahu alaihi, Allah ke gaya mana Qur'ani: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Babu wata musiba da za ta shafe ku sai da abin da hannayenku suka aikata. Wa ya'fu an kathir, kuma Allah na yafe abubuwa da yawa. Kuma muna fata Allah ya yafe mana dukkan bala'i da fitina da ta sauko a cikin wannan al'umma. Kuma Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. To, cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa ilimin fiqh zai kaɗan, sai muka gama ɗauki ɗan lokaci kaɗan mu ƙara tunatar da kanmu game da abin da ya shafi fiqh. Yanzu muna babu shurutus sala, babi da ke gaya mana sharuɗan sallah. Jiya an gaya mana sharuɗan wajibcin sallah, cewa sallah ba ta wajaba sai mutum ya zama musulmi baligi mai hankali, kuma lokacin sallah ya shiga, sannan kuma ya zama cewa da'awar cewa Allah ya aiko manzon shi ta zo wa mutum cewa a yi sallah. To, yau za mu yi magana wa amma shuruɗu sihhatiha, me sharuɗan ingancin sallah, me ke inganta sallah. Ga wani yaro can. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fa sittatun. Wallahu a'lam. Masha Allah.
Yayi karatu.
Ka zama Imam Malik. To, wa amma shurut sihhatiha, me sharuɗan sallah ta zama ingantacciya? Shine taharatul hadath, mutum ya zama yana da tsarki daga kari.
Wa taharatul khabath, kuma ya zama yana da tsarki daga datti da ƙazanta, inda zai yi sallah da tufan shi ya zama duka babu najasa. Wa istiqbalul qibla, sannan kuma ya fuskanci alqibla. Ita alqibla, wa yataharra alqibla, qibla abun nan ɗinta ake kirdadon ta ake yi. Sannan kowane zamani da nashi alatu na fahimta. Mu nan ƙasarmu da ka fuskanci gabas, to ka fuskanci alƙibla. Amma in kana Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam ka fuskanci gabas, to ka kaucewa alƙibla. In kana Pakistan ka fuskanci gabas, ka kaucewa alƙibla. Ya danganta daga wurin da kake. Saboda haka ba ƙibla ba ne, mu ne ƙasanmu ƙibla ake masa. Mutane da ba su san alƙibla ba su cewa gabas. To ya taharra. Sai aka zo aka yi wani compass, magnetic compass, wanda ke nuna maka magnet na arewa da magnet na kudu, sai kuma ya nuna maka ishara inda ƙibla take. Shi ma aka zo aka wuce shi. To yanzu abin da ake amfani da shi shine GPS. Mene ma'anar shi? Global Position System ko? Global Position System, wanda zai nuna maka ainin Ka'aba, ainuha. Mutum zai iya tsayawa da GPS ya ga ainin Ka'aba inda take. A da a ƙasanmu in ka yi fuskanci gabas, sallarka ta yi. Amma tun da compass ya zo, sai ka sa compass domin ya nuna maka inda ƙibla take. Domin ko in baka sa compass ba, za ka iya fuskantar Somali, za ka iya fuskantar China ko India. Domin Allah ya ce, "Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu," duk inda kuke, ku fuskantar da fuskanku nahiya ta Ka'aba. To yau da GPS, duk mai agogo zai iya sanin ƙibla. To wanda ya shiga Google Map ya zano layi daga Ka'aba har zuwa masallacinsu, zai iya gane yadda masallacinsu ya karkace daga ƙibla. Ya kamata musulmai su kula da wannan, domin fuskantar ƙibla yana daga cikin sharuɗan ingancin sallah. In mutane domin jahilci ko domin inad, domin wani shi zai ce, "Inna wajadna aba'ana ala qiblatin," mun samu uwayenmu suna kan wannan ƙibla, wani tsohon masallaci, saboda haka mu ba za mu karkace ba. Wannan kuskure ne. Akwai wani gari nan mun fito Kwatan Ƙarfe, muka je wurin wani basarake, ya ba da sha'awa ƙwarai. Kwai zai tuna wurin. Me sunan garin? Eh, Kwatan Ƙarfe ne? Shi ne garin ko? Ga masallaci, tsohon masallaci, aka gane bai kan kibila, saboda haka sarki ya sa a fadar shi a sake yin wani katon masallaci wanda ya fuskanci kibila ta gaske. Kai ko nan gidanmu, gidan malam, da muka sake masallaci, sai muka gane tsohon an yi amfani da compass, amma yanzu daga GPS. Saboda haka in ka tsaya a masallacin malam kai tsaye, an yi shi kan Ka'aba. Shin ya halin masallatai? Mutane sun damu? Mutane ba su damu ba. Shi dan ya zo an yi sallah da liman shi kenan. Mutane ba su damu ba da istiqbalin qibla. Hada min shurut as-sihha. Sharadi ne na ingancin sallah. Saboda haka ya kamata duk masallatai su duba su gani, a kawo kwamiti na duba ƙibla, su duba su bi ta da Allah, su bar jahilci, su bar inadi, su bar lamu bala, ba mu damu ba. Baka damu da sallar ka ba kenan. Da ka damu da sallar ka, da ka juya. Eh. Eh. Inda ta yi gabas kenan. Eh. A'a, an wuce wannan. Da akan jaki da raƙumi ake zuwa haji.
Yau za ka hau jaki? To. Sannan kuma ko ba ƙauyen ƙauye ka ɗauko shi, ka ce ga hanya, ga tiket ka je haji, ya yarda ya shiga jirgin nan. To shi jirgin nan bai ganin Makka, bai ganin Jidda. Ta yaya yake bin hanya ya gane? Eh? Map ne? A'a, ba su da map a ciki. GPS suke yi. Yawwa. Kenan har ba ƙauye ya yarda cewa GPS na aiki, domin zai shiga jirgi da wannan GPS ɗin a kai shi Jidda ko a kai shi Madina ko? To yanda ya yarda da GPS zai kai shi Jidda da Madina, ya yarda GPS zai iya nuna mishi inda alƙibla take. Allah ya ce, "Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu." Ku duba ku gani. Muna fata mutane su kula da wannan. Cikin sharuɗa kuma satrul aura, rufe al'aura. Namiji daga cibi zuwa gwiwa shine mafi karanci, amma an karhanta ya sallah babu wani abu a kafaɗan shi. Wannan makaruhi ne. Mace kuma dukan jikinta a sallah al'aura ne, banda fuskanta da tafin hannunta guda biyu. Kafa ma yana cikin al'aura, saboda haka in ba ta da doguwar riga, to ta saka safa don ta rufe kafanta, kar in ta yi sujada kafanta ya fito. Sai kuma tarkul kalam, magana. Barin magana cikin sallah yana cikin sharuɗan sallah. Wurin Malik, wanda ya yi magana da gangan, in yi magana da gangan to sallah tabtulu sala. Amma in yayi da kuskure sai ba'diya. To abubuwan da yake faruwa yanzu kuma mutane magana suke yi, kaga yana maganan Nigeria, yana maganan Iran, yana maganan Palestine, yana magana, kalma ce, magana ce. Kana sallah kana maganan Palestine. Allah shi da ya Palestine ya fi ka sanin ta. Ba ka yi wa Allah magana sai da maganar shi a cikin sallah, shine kitab Allah. Wa tarkul af'al al-kathira, duk wani aiki wanda ke da yawa, kamar tafiya ɗaya, biyu, uku, ya wuce uku to yayi yawa. Wannan yana ɓata sallah. Wallahu a'lam, kuma Allah shi ne fi sani. Allah ya karɓi ibadan mu gaba ɗaya, ya gyara mana ilimi da fikihu. To wannan sura, kamar yadda muka ce, tana magana ayyukan da ke cikin addini, sha'airuddin, ya kamata a girmama su kuma kada a yi sakaci da su. Allah ke gaya mana, hadhani khasman, hadhani khasmani, ay almu'minuna khasmun wal kuffar khasmun, wa huwa yutlaqu ala al-wahid wal jama'a. Hadhani, wa'annan guda biyu, khasmani, masu husuma. Wato wa'annan guda biyu masu husuma shine mu'minai da kafirai. Domin su mu'minai su kansu ma khasm ne, suna rigima da kafirai. Wal kuffar khasm, kafirai kuma suna rigima da musulmai. To wannan kalimatul khasm yutlaqu ala al-wahid wa ala al-jama'a. Kalma ce ana iya amfani da ita ga mutum ɗaya ko jama'a da yawa. Shi yasa Allah ya ce, "Hadhani khasmani ihtasamu fi rabbihim," sun yi saɓani game da ubangijinsu. Ai fi dinihi, a cikin addinin Ubangiji. Don kowane rigima ake addini, kowa na da nashi abu da ya riƙe da yake bin wannan addini. To falladina kafaru, to wa'annan da suka kafirta su kuma qatti'at lahum thiyab, to za a yayyanka musu tufa ala qadri jisatihim, daidai gwargwadon jikinsu. Li'anna thiyab al-judad, domin ko tufa wanda yake sabo, tuqatta wa tufassal ala miqdari badani man yalbisuha. Sabon riga ana yanka ta ne gwargwadon daidai jikin wanda aka yi wa riga. Shi yasa mutum zai ɗinka yadi, sai tela ya je ya ɗauki abubuwa, ya ɗauki tsawon shi, ya ɗauki. To haka ake yanka wa kafirai tufan wuta, wa iyadu billah. Daidai gwargwadon jikinsu, ala qadri jisatihim, daidai jikinsu, a yanka mai thiyab, tufa na wuta, wa iyazu billah, min nari, daga wuta, na'at thiyab, ay yalbisuna, a wanda za su saka ta. Wato ba su da tufa a Jahannama, sai wuta ɗin ne shine tufansu. Wa yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim. Bayan haka kuma rigar wuta daga kansu kuma an kwararo musu wato wuta mai ƙona, alhamim, ruwa mai zafi, alma'ul baligh nihayatul harara, iyakan tafasa, ana kwararo musu ruwa na tafasa dan azaba. Akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama, sunan shi Sani Kabara a Kano. To wata rana lokacin muna tashi daga jirgin Saudi Arabia yana zuwa cikin safe, so muka kwana dai a gidan shi daga nan in na je Kano. Shine muna zaune sai ya ce da yana yaro in ya ji an ce za a azabta mutum da wuta, sai ya ce kai, me abin ya yi zafi haka? Irin yana ganin shi azaba ta yi tsanani, mutum a ce a ƙona shi da wuta ana zuba mishi ruwan zafi, azaba ta yi tsanani da yana yaro. Ya ce da ya girma ya san mutum, ya ce lalle azaban nan ta yi daidai da shi. Wato sai baka san mutum ba. Kai ban son faɗi sunaye yanzu, wayansu inda za a yi musu irin wannan ai ba za ka ji daɗi ba. Yusharu bihi idza ma yusharu bihi, sannan kuma da yusharu bihi ma fi butunihim, da wannan ruwan da za a kwara musu kuma za a narkar da shi, ko bihi ma fi butunihim, abin da ke cikin cikin su, abin da ake kwara musu, abin da ke cikin cikin su ma min shuhum na kitse wa gairi da naman su duka sai ya ƙone. Saboda haka ba wai kawai wajen shi ba, wa tushwa bihil julud, haka nan kuma a gasa musu fatan su. Kun san a nisa Allah ce kullama nadija juludun badalnahu juludan ghayraha liyadhuqul azab. Fata tana ƙonewa sai Allah ya wata sabuwar fata, wato shi la yamutu fiha wa la yahya, ina tsakanin mutuwa da rai, mutuwa da rai, mutuwa da rai, cikin irin wannan azaba. Wa lahum maqami'u min hadid, haka nan kuma akwai wata guduma min hadid ta ƙarfe, bi darbi ra'usihim, wanda ake dukan su akai, duka cikin azaba. To wanda azaban shi ta dindindin har abada shine wanda ya mutu yana wa Allah shirki, wanda ya mutu yana Allah shirki. Amma wanda Allah ya sa shi wuta aka mai wannan azaba aka tsarkake shi daga laifin da ya zunubi, to in dai akwai kalmar la ilaha illallah a cikin zuciyar shi mithqala zarra, ƙarshe ƙarshenta zai yi yayi shekara miliyoyi biliyoyin shekaru yana kira ya Allah, ya Allah, ya Rab, ya Ar-Rahman, ya ta addu'a yin shekara biliyoyin shekara a wuta. To in dai akwai wannan tauhidi a zuciyar shi, ƙarshe ƙarshe Allah zai fitar da shi daga jahannama. Shine Yahudu suke cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Duk sun san akwai wuta, amma son duniya da son girman duniya suka ce to ai ko mun je wuta 'yan kwanaki ne, amma ayyam inda Allah, Allah kaɗai ya san su. Muna roƙon Allah, ya Allah, ko ƙarfa ayin ko ƙattawan ido, ya Allah ka ɗanɗana mana azabar wuta. To kullama aradu an yakhruju minha,
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
To duk lokacin da suka yi yunƙuri, aradu suna so an yakhruju minha, suna so su fita daga wannan wuta, min gammin, na damuwa da wahala da yake samu su, yalhaquhum biha, wanda ke samu su a cikin wuta, wa idu fiha, sai a sake mayar da su, ruddu ilaiha bil maqami, sai guduma a dake shi. Wato kamar suna muhawala su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙarin fita daga wuta, suna dai ƙoƙarin fita kuma sai a ƙara dukan su da guduma su ƙara nutsewa cikin ta.
Wa qila lahum, kuma za a ce musu zuqul azab al-hariq, dan ana wannan azaba ta mai konewa, ai baligh nihayatul ihraq, mai ƙone mutum. Saboda haka shi yana tsakanin rayuwa da mutuwa da'ima wa abadan. Shi yasa duk abin da za ka yi, Allah ya gargaɗi, wala tamutunna illa wa antum, sai kana mai miƙa wuya zuwa Allah. Kada ka yarda shirki ya zo ya same ka. Allah bai gafarta shirki. Bari in baka misali, mutum na da ƴan matar shi yana son ta lafiya lau, sai wani ya faɗo gida ya mai fyaɗe, ba ma kwarto ba, ai kwarto da yadda ta ko? Domin kwarto ne za ka ce da ita da shi ku tafi, ba na son ku. A'a, wannan ƙato ya shigo ya danne matan mutum. Za a yi sulhu ka yadda? Eh? Akwai zafi, za ka yafe mishi? To naka ya fi sauƙi akan wurin Allah wanda zai mai shirki. Allah bai yafiya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa duk lokacin da ka ji malami ya ce wannan shirki ne, ka tsaya ka saurara, ka yi ta haƙiƙi, ka yi ta haƙiƙi. Aya ce ta Qur'ani, sunna ce ta annabi da ta tabbata, malami ne wanda aka yarda da addinin shi, to ka kiyaye. Allah na maka wa'azi da wayannan abubuwa. Domin me? Wallahi randa aka ce an ɗauki ran mutum, to ba komawa, ba istighfari, ba tuba. In dai mutum ya mutu yana ma Allah shirki, Allah ya tsare mu. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
To sai malai ce wa qala fil mu'minina ba'da an ghayyara al-uslub. Sai Allah zai magana mu'mine, sai kuma Allah sai ya canja inda yake magana, haisu lam yaqul. Yawanci in yayi maganan kafirai sai ya ce wallazina amanu, sai nan bai ce ba ila akhirih. Aqafa ala alladhina kafaru aqfu, wato yakan yi aqafi akan wanda suka kafirta, ta'aziman li sha'anil mu'minin, domin ƙarfafa sha'anin mu'minai. Nan Allah sai ya fara da sabuwar magana, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihat. Lalle Allah na shigar da wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai me jannatin tajri min tahtiha al-anhar, yana shigar da su gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda yake koguna suna tafiya a ƙarƙashin ta. Yuhallawna fiha, kuma ana ba su kayan kawa, yuzayyinuna biha yarawnahu zina. Duk abin da kake gani zina, mutane suke gani zina, ana musu kawa da shi na wundaye. Min asawira, nan da aka ga namiji ya sa wundaye, ko yadda irin mawaƙan nan ke abubuwa, to haka mutane za su fito gayu a aljanna da wundaye. Min zahabin, na zinari, wa lu'lu'a, kuma irin zinarin aljanna ba irin na duniya ba fa. Shi yasa ya ce min zahabin, na wani irin zinari, ba wannan zinari ba, ba min zahab ba. Zuyina linnasu hubbi shahawati min an-nisa'i wal ana az-zahab ne nan, min zahabi, wani irin zinari, wa lu'lu'a, da wani irin lu'lu'u. Yani bin nasbi atfan ala mahall min al-asawir wal bil jar, ay minhuma, daga su, daga zinari da lu'lu, bi an yurassa al-lu'lu bil zahab, wato zinari ne za a zo a sa mai lu'lu'u yana walƙiya. Mutanen aljanna a iyakan gaye kenan ko? To tunda mun rasa a duniya, ya Allah ka sa mu zama gayu a aljanna. Walibasuhum, haka nan tufansu, fiha, a cikin aljanna, harir, shine silk, alhariri, wa huwa almuharram libsuhu ala rijali fi dunya. Wannan alhariri an hana maza su yi kasa shi a duniya.
An hana maza su sa shi a duniya domin mu duniya ba mun zo don kawa ba ne. Maza kun zo ku yi jihadi, ku tsayar da adalci, ku tsayar da adalci a doron ƙasa. In an baku kuna sa zinari, kuna saka alhariri, to za a zo lokacin da ma ba ku iya yin jihadi domin duniya. Kun nutsu cikin son duniya, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Shi yasa Allah ya haramta ma maza, amma mata da mai sha'anin su kwalliya, kwalliya. Saboda haka an halatta musu banda su mata. Wannan abin da Allah ya yi wa mumuni wanda zai shiga aljanna, saboda haka ka inganta imaninka. Akwai hadis da ke nuna cewa duk wanda ya zo wa Allah ranar tashin kiyama baya shirki akan ko me ya zo, ko me ya zo da shi, in dai ba shirki ba ne, Allah ya yi alkawarin zai gafarta mishi. Ba wai an buɗe ƙofa ba ne ka yi abin da kake so. Wannan shirkin nan ba abin da ke da wuya kamar shi. Barin shirki ba abin da ke da wuya kamar shi, domin za ka hana mutane komai a duniya su maka sassabci, amma da ka hana su su haɗa Allah da wani nan sai kun yi faɗa da su. Shi yasa har wanda zai haƙaƙa tauhidi, to lalle tabbas Allah ya alkawari zai yafe mishi zunuban shi, ya kankare mishi duk abin da gudana tsakanin shi, kuma Allah ya fi kowa sanin laifin bawan shi. Wahudu.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
To wahudu fi dunya, kuma Allah ya shiryar da su ila tayyib min alqawli, zuwa mai kyau daga magana. Tun a duniya Allah ya shiryar da su zuwa magana mai kyau, ita ce wa huwa la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shirya Allah ce, domin in ba shirya Allah ba ce ba yadda za a yi ka kuɓuta ba da shirki. Abubakar Siddiq yana tsammani shirki shine fa bauta wa gumaka da sauransu. A da ya zo annabi, annabi ya ce a'a, ba haka ba ne. Shirki ya fi ɓoyuwa a kan tururuwa kan dutse cikin duhu, ya za ka ji tafiyarta? To akwai wani shirki, amma annabi ya ce hal adullukum ala ma yuzhibu zalik, in gaya muku abin da zai fitar da wayannan ƙananan shirki, ka ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, ina tsoron in maka shirki ina sane. Ashe shirkin da kake sane Allah zai kawo maka da shi, wanda kuma baka sani ba in ka ce Allah ina neman gafararka da wannan shirkin da ban sani ba, shi ma Allah zai yafe maka domin baka sani ba. Wanda yake tsanani ne ka sani kuma ka haɗa Allah da wani. To abubuwa yanzu da yawa shirki musulmai ma na yi, har ma wani lokaci shirkin musulmai na yanzu na zamanin nan har ya fi shirkin mushrikai na Quraysh. Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi haka. Ya ce na Quraysh suna bauta wa gumakansu liyuqarribuna ila Allah zulfa, dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Sun san akwai Allah, suna tawafi, suna zuwa Arafa, sun san akwai Allah, sai dai gumaka na kusantar da su zuwa ga Allah. Sai dai me, in tsanani ya zo, in bala'i ya zo, sai su komo ma Allah su mance da gumaka. Ya ce amma ya zo ya sami mutane in tsanani ya zo inda shada'id sai su koma ma waliyansu suna kiransu. Shi kafirin mushriki in tsanani ya zo ya koma ma Allah, to kai kuma musulmi in tsanani ya zo ka ce kuma ka koma wani wali ya agaje ka. Kaga kenan kafircin mutane da suka koma na musulmi da suka koma har ya fi ma na Quraysh. Na ɗaya kenan. Na biyu, sihiri. Kafiran da tun lokacin Adam har su Fir'auna, in annabi kazalika ma atahu min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Duka kafirai in wani annabi ya zo ce kai Allah in yana kawo mu'jiza, kai Qur'anin na ma asatirul awwalin aw sihrun, sihir yake yi domin su wofintar da mutum su san dibara ne. Duka kafirai su ce sihiri ne. Yau musulmi ne yake imani cewa sihirin nan na bayar da amfani, yana tunkuɗe sharri. Kaga sun samu Allah ko? Ya zama Kafiran dama sun fi mu hankali. Yau wani kafirin da zai ɗauki maƙudan kuɗi ya je ba wani wai ya mishi hanya ya samu wani abu? Amma nan mutum ya ɗauki kuɗi yana so ya zama gwamna. Kun san in siyasa ta zo, bokayen nan fa kuɗi suke yi. Domin mutane sun yi imani. Ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ba boka, kana neman position, shi ke bayarwa? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka. Allah ke ba da mulki fa, ba wani boka da ke ba da mulki, ba wani abu, ba mai mallakan mutane sai wanda Allah ya ba. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut. Da suna cewa in Sulaiman da sihiri yake mallakan mutane. La, ba da sihiri ba ne. Ma kafara Sulaiman, Sulaiman bai kafirci ba. To musulmai sun lalace, aqida suka lalace ma kafin a je fiqhu. Fiqhu kuma haddith wala haraj, haddith wala haraj. Can ne zaka gani haji wanda gogo da muka zama maka shekaru da yawa, masha Allah, zaka ga irin wannan taruwa da ake na Ramadan, mutum dan yana da wurin shi ya kama ya dinga munshari, yana bacci, yana ji ana kiran sallah kawai sai ya gyara wurin zama. Ba lala. Abun ban mamaki ma, mun ga wani ya je wurin famfo haka suna alwala da iska. Ya haka kamar yana ɗiba yana kuskure alwala da iska. Ko ka ga suna shafa Ka'aba, wuraren shafa Ka'aba daga Hajarul Aswad. Shi ma Umar bin Khattab ya ce wallahi ba da ban mun ga manzo ya sumbace ka ba, ya shafe ka, mu ma ba za mu yi, mun san kai dutse ne, ba za ka cutar da wani ba kuma ba za ka amfana da wani ba. Amma sunna ce, don sunna muke yi. Sai kuma rukunin yamani, nan da ake shafawa, sauran duk ba a shafa, dutse ne. Amma za ka gan sun ɗauko ihrami a jiƙa shi da Zamzam, a zo a dinga shafan Ka'aba da shi. An ce ma irin wannan ihramin wani zai jiƙa shi sai su shanya shi sai ya bushe, in sun je garin su, haji mutanen can ƙetare, in sun je garin su samu bokitin ruwa sai su saka wannan ihrami, wai wannan ya zama ruwan Zamzam. Ko ka ga mutum ya fito yana tafiya ta baya-baya, wai shi bai zai ba Ka'aba baya ba. Shi yasa mutanenmu in sun je suka ga fata sai su tsammani yana da ilimi, su ta koya. Ba wani ilimi gare su. To al'umma dai sai a hankali. Al'umma Muhammad tana buƙatar ilimi, kuma abin mamaki, mu ne al'ummar da Allah ya ce, "Iqra, iqra." Al'ummar karatu, iqra, ku yi karatu. Shi yasa Yahudawa da suka yi wani littafi, Protocols of the Elders of Zion, suka faɗi duk abin da suke yi a duniya yanzu, inda za su kama duniya, inda za su murɗe duniya, inda za su juye mutane. Sai aka ce, ba kwa tsoron musulmi su karanta yadda za ku yi da su? Suka ce, a ai wayannan musulman ba sa karatu. In kuma suka yi karatu ba sa fahimta. In kuma suka fahimta ba su aiwatar da abin da suka fahimta. Saboda haka ba wani abu. Sai zo nan ya gaya maka sirrin abin da za su yi don ne. Ko mun fahimta ba mu aiwatawa. Saboda haka maganin shine al-ilm. Ya zama jihadinmu na wannan zamani al-ilm. Ya kamata in dai 'yan siyasanmu su ji tsoron Allah, su tabbata hukuma ta yi maganin almajirai nan, ba wai maganin su a kore su ba, la, kada a kori wani almajiri, a ba shi haƙƙin shi. Kowane almajiri yana da kujera a makaranta, kowane almajiri yana da uniform, kowane almajiri yana da littattafai. To in mun yi haka shine za mu ɗaga wannan al'umma. Kuma ka san almajiran nan Allah ya musu basira fa.
Basira gare su. Kawai mu kashe kuɗinmu, ita hukuma ta kawo nata, manyan masu kuɗi, a yi educational levy, a yi educational levy, a bi kamfuna da manyan masu kuɗi, kowa ya kawo nashi, a yi makarantu, a gyara makarantu, ya zama duk wani ɗan Najeriya, har da 'yan arewan nan namu, kowa yana ajiye na karatu. Sannan haka kuma zai buɗe aiki. Duk yaran nan da suke karewa university, wani ya karanta geography and education, wani ya karanta computer kaza, duka wayannan yaran nan da a ɗebe su malaman makaranta, kuma a ba su albashi mai tsoka. Kada kuma in baka ba malamin makaranta albashi mai tsoka ba, za ka ga kuma ya bar yara a aji, in yana da mashin ya je yana kabu-kabu, ko ya je neman inda zai samu kuɗin da zai cika. A ba su yanda kuke ba sojoji kuɗi, to a ba malamai ma ya fi a ba soja, domin su ne ainihin sojoji da suke tsare al'umma daga jahilci. In ka bar kuma al'umma daga jahilci, ga shi nan abin da muka gani, jahilci al'umma. Saboda haka muna kiran 'yan siyasa, hadde namu na arewa, ba a duniyan nan gaba ɗaya kakaf ba inda aka ci zarafin yaro matashi ɗan ƙarami, aka ci zarafin shi kamar arewan Najeriya. Suna bara wai muna ba uwayen laifi, ba uwayen laifi kaɗai ba, al'umma ma tana da laifi, domin bai kamata a bar su haka ba. Na ɗaya, in an yi doka, duk mahaifin da aka kama yaronka yana bara, kai ma ka shiga uku. Za ka ga kowa ya riƙe mai, kowa ya riƙe ɗan shi. Ashe bai kamata ba. Sannan kuma karantun nan a gyara su, a saka ilimin addini isasshe na wanda zai tafiyar da iliminsu kuma da ilimin zamani. Ba ma kiran shi boko, ilimin zamani, domin za ka iya yin shi da Larabci, za ka iya yin shi da kowane yare, da Hausa ma za ka iya yi. Mutanen da ba sa son su ji Turanci, boko, to sai a musu da Larabci. Kun ga 'yan Boko Haram ɗin nan, hanya ce mai sauƙi inda za a yi dialogue da su. Me matsalan ku? Ba ma son boko. To ba komai, ga curriculum daga Iraq, Hizbul Ba'ath sun yi curriculum, engineering, medicine, komai da Larabci. Syrian nan har medicine za ka yi da Larabci. Ga curriculum, ku zo a yi muku da Larabci, ka yi mathematics, algebra da Larabci. Amma ku ajiye makamin nan, ya kisa, a kashe ku, ku kashe, ina za ku wurin Allah kun kashe musulmi? Usama bin Zaid da aka ce zai ma Ali bin Abi Talib baya, ya ce a'a, ba zan yi ba. Ya ce me yasa? Domin fitina ce tsakanin musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kada ya yarda ya shiga faɗa tsakanin musulmi. To kai yau yaushe za ka zo ka kashe musulmi? Shi soja aikin shi yake yi, mutane ne suka wakkala shi. To kai fa, waye wakkala ka da za ka zo kashe musulmi? Shi yasa a zo a tsaya a yi dialogue da su. Khawarij, Ali bin Abi Talib ya aika Abdullah bin Abbas, masani faqihi, ya ce je kai muhawara da su. Da yi muhawara da su kuma rabin su duk suka bari, domin wata shubha gare su. Saboda haka a bari malamai suna ma shiga da su, suna muhawara da su, wala Allah Allah zai ceto da yawa daga gare su. Wanda kuma ya zama kangararre, to wannan Allah ya ba mu hanya akan shi. To ina muke? Wa huɗu fi dunya ko wa huɗu ila sirat al-hamid. Haka nan kuma Allah ya shiryar da su hanya al-hamid, at-tariq, tariq Allah al-ma'mud wa dinihi. Allah ya shiryar da su hanyar Allah al-mahmud, wanda ake yawan yabon shi, godiyan shi, wa dinihi, da addinin shi. Saboda haka shirya ce ta Allah. Wallahu yahdi man yasha. Allah ne yake shiryarwa. In ka samu kanka kana da imani, ka gode Allah da ya baka imani. Akwai wani irin ka Allah bai bashi wannan ni'ima ba. Allah ne yake shiryarwa. To innal ladina
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
To Allah ke cewa innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillah, wa'annan da suka kafirta, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kangewa daga hanyar Allah, ayin ta'atihi, wa ko wa anil masjidil haram, kuma suna kangewa daga masallaci mai alfarma, allazi ja'alna, wanda muka sa shi mansakan wa muta'abbidan, wanda muka sa shi wurin ibada, linnasi, ga mutane gaba ɗaya, sawa'an al-akif al-muqim fihi wal bad at-tari. Wato masu kafirta su kafirta dai daga farko, sannan kuma su zo suna kangewa daga hanyar Allah da kuma kangewa daga masallaci mai alfarma, allazi ja'alnahu, wanda muka sa shi, linnasi sawa'an al-aqif fihi wal bad, wanda muka sa shi mun daidaita tsakanin al-aqif, wanda ke zaune a cikin Makka, domin duk mai zaune a cikin Makka aqif ne, wal aqifu fihi, a cikin shi, wal bad, da wanda yake zo da tsare daga waje. واختلف في معنى التصفية، to me ake nufi an sa shi sawa, daidai? Kila fi ihtiramihi, wato wurin girmama shi, wa qada'in nusuk fihi, da kuma yin ibada a cikin shi. Wa qila fi nuzulihi, an ce kuma a zama kowa na yin shiga fita. Fala yuz'iju ahadun, ba za a damu wani ba, idza kana qad sabaqa ila nuzul fihi, in ya kasance ya zauna Maka to ka a same shi, ka a kore shi. Wato Allah ya sa sawa alal akifu fi wal bad, Makka Allah ya sa ta. Shi yasa wurin Malik da Shafi'i akwai ikhtilaf. Malik na cewa anna Makka futihat unwatan, da ƙarfi, jihadi aka yi. Idza jaa nasrullahi wal fath, fath ana maganar jihadi, Allah ya an zo da jihadi, amma sai Allah ya buɗe wa Makka, ba a yaki ba. Falidhalika futihat unwatan. Shafi yana cewa futihat sulhan, sulhu aka yi. Me bambancin shi? Wurin Malik baka da iko ka ce wannan gida nawa ne a Makka. Duk wanda ya shigo Makka kawai ya buɗe gida ya shiga. Ba a karɓan hayar gida a Makka, na musulmi ne. Wa ya buɗe wa musulmi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shafi ya ce a'a, sulhan ne, saboda ka in mutum na da gida a Makka, gidan shi ne, sai zai iya karɓan ijar, za ka iya karɓar haya. Kun gane? Shi Malik Hijazi, ɗan Hijazi, ɗan Madina. A Shafi'i shi daga Falastin yake, can aka haife shi. Ya zo Makka, ya haɗu da ƙabila, ya yawo, ya koyi Larabci, sannan ya koma Iraq, daga Iraq ya koma ina? Ya koma Misra. To wannan hukuncin Malik zai ma mutanen yanzu tsanani, domin zai ce gwamnati ne za ta zo ta gina gidaje. Duk alhajin da ya zo ba kuɗin gida, kyauta. Na musulmai ne, Annabi ya riga ya buɗe wa musulmai, ba haya. Amma na Shafi'i akwai haya, tunda an yi sulhu ne, saboda ka in mutum na Malik kuma baka zuwa ka ce don akwai wani ya zai samu Umar ya ce wai ya bashi ƙasa a Makka, shine ya ce mishi sawa alal akim fi wal ba, ya ce a'a, ba zan baka ba, Allah ya ce wanda ya zo daga waje da wanda ke nan duk ɗaya ne. Kuma an yi haka zamanin da alhazai sun je, ga gidaje nan buɗe, marhaban marhaban, kana niyyar ma Alhaji ya zo gidanka, domin Alhaji yana zuwa da abincin shi. In Alhaji ya zo da abincin shi ya sauka a gidanka, kai kaga kai ma za ka samu ka me, za ka samu ka ci abinci tare da alhazai. Akwai Balarabe da na samu ya ce wallahi hidima muke wa alhazai don mu samu abinci mu ci. To kun ga wannan a hukunci ne, shine sawa'an al-aqibu fihi wal ba'd, na waje da na ciki duk ɗaya ne. Sannan ba a kange mutum. Wa in ahadun min al-mushrikin sajaraka fa ajibu hatta yasma'a kalam Allah. In mushriki ma ya zo ya ce da Allah allimni mimma allamakum Allah, ina so in ji, to ba a kange shi daga Masjidil Haram. In yana son ya ji, sai a bar shi, in ya ji ya kare, a kai shi ma'anin inda yake ya samu.
To Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin, duk wanda ya niyan zuwa cikin Makka da karkata, za'id ay udulan anil qasd, ya karkata daga abin da ake nufin Makka da shi, wal i'tila, da kuma miƙewa. Wa yuqalu alhada fi dinillah, ana cewa alhada in mutum ya zama hada anhu adal, ya zama ya karkace daga addinin Allah. To duk wanda ya nufi ɗakin Allah bi ilhadin, da ilhadi, bi zulmin, da zulmi, ai bi sababi zulmin, ai bi an alhada fihi amdan, da gangan yayi ilhadi, wa huwa ya'rifu annahu al-ilhad, kuma yana sani ilhadi ne fi dinillah, cikin addinin Allah. To Allah ya ce nudhiquhu min azabin alim, za mu dandana mishi azaba mai tsanani, mu'allim, mai zafi, aw ba'du, ko wani ɓangaren shi. Wa min hadha yu'khadhu khabar in, to nudhiqhu min azabin alim shine khabar inna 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 an nudhiqhu min azabin alim. To kun ga Makka, bayan khulafa'ur rashidin suke kula da Makka, sai aka zo daula ta Umayya. Daula Umayya ta yi shekara 31 tana kula da Makka. Su ma aka fara samun canji, sai Allah ya kawo daula a shekara 31 na khulafa'ur rashidin. Daula Umayya ta yi shekara 89 tana mulkin ƙasar. Sai daular Abbasiyya ta yi shekara 508, al-Abbasiyya 508. Sai daular Mamalik, su kuma sun shekara 267. Sai Usmaniyun, Turkawa, sun shekara 401. Sai yanzu kuma Mamlakatul Arabiyyah Saudiya ta yi shekara 101. Me yake faruwa? Duk lokacin da Allah ya buɗe wa mutane Makka suka samu wurin zama, suna yin gaskiya, a hankali a hankali suna canjawa, sai Allah ya zo da wayansu ya maimaye wurinsu. Wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa haka duk lokacin nan akwai lokacin da al-Usmaniyun su ne afdalu ahli al-ard, mutanen Turkawa nan su suka buɗe Constantinople. Su ma daga ƙarshe suka fara canjawa, suka fara faɗa da Larabci kanshi, dan ƙaumiya ta shigo, su kuma suna so kawo dokokin Turawa har na Faransa. Sai Allah ya kawo Al Saud, suka kame ƙasan, suka tsarkake ƙasan, suka cire ƙubar inda ake bautawa sahabbai da wasu abubuwa, suka tsarkake ƙasan nan da tauhidi da tutar su la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya ba su ƙasa. To amma Al Saud na yau su ne na jiya? Su ne na jiya? In ba su yi hankali ba, kamar yadda Allah ya kori Mamalik, ya kori Usmaniyyi, ya kori Umayya, ya kori Abbasiyya, su ma wata rana sai ka ji labari, sai a ce wata rana ai Al Saud ne ke mulkin Makka. In ba su yi hankali ba. Kamar wanda za su musu wa'azin kuma an bi an kama an mai an kulle, wanda zai wa'azin an kulle. Kasan wanda bai da wanda zai gaya mishi bari ya shiga uku ko? To masu cewa bari sun shiga uku, ko a kama ka a kulle, ko a kashe, ko a ka zo da visa kuma a hana ka shiga. Ba sa so su ji wa'azi haka. To muna tsoro domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadith rawahu Ahmad an Abi Huraira da Aba Qatada, duk sahabai biyu suke faɗan hadisi nan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubayi'u li rajulin bayna ar-rukn wal maqam. Za a zo wani lokaci za a yi mubayi'a ma mutum tsakanin rukuni da maqam Ibrahim. Abdullah bin Zubair an mishi mubayi'a a wannan lokacin. Sai annabi ya ce walan yastahilla al-baita illa ahluhu. Kun san Baitul Haram, gida mai alfarma ko? Ya ce ba mai keta alfarman Makka sai 'yan Makkan, sai 'yan Makka. Sai ce fala tas'al an halakatul arab. In lokacin da suka halatta Makka, Makka ta zama kamar New York City, Makka ta zama kamar London, Makka ta zama kamar ƙasashen da ake fasikanci da alfasha da ake kange mutane. To kakka tambaya an halakatul arab, wato Laraba tabbas za su halaka. Thumma taji'ul Habasha, bayan Laraba sun halaka sai mutanen Habasha baƙaƙe, fa yukharribunahu, za su zo su ɓata garin haraban, ɓata Makka, la yu'maru ba'dahu abadan. Bayan haka nan sakanan Makka ba za ta sake rayuwa ba har abada. Habasha humul ladina yastakhrijuna kanzahu, su ne za su fitar da taskan da ke cikin Ka'aba, duk zinarin nan da wannan da Ka'aba su fasa su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zo su ya kata yukharribu Ka'aba, zai zo ya ɓata Ka'aba. Annabi ya ce a mafarki ma na gan shi tare da mi'wal da mishatihi da shebul ɗin shi da gatarin shi, na gan shi bulo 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 yana rusa Ka'aba. Saboda haka stage stage ne, mutanen Makka su lalace, su halatta Makka, su dinga alfasha da munkar, su buɗe kasino, sai ƙwallo, sai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kai har gumaka an fara yin gumaka, a yi gunkin sarki ko gunkin wani. Alluwat, azzina. Wani Balarabe ya ce kuma baƙaƙenmu nan kuma Hausawanmu nan ba mazinata da suka kai su yawa a garin Makka kamar su. Har wani Balarabe ke cewa ai mun ci sauƙi, da kafin ka samu karuwa sai ka kashe wajen riyal 5,000, amma yanzu da yake takarina sun zo da yawa, abun da ɗan riyal 200 300 sai ka samu ka yi buƙata. Wallahi akwai wanda ya gaya min kuma bin maza ya yi yawa, amma daga shigowar takarina mata ya ce sai bin maza ya rage. To babu miyagun mutane da ke ɓarna a garin Makka kamar Habasha, mutanenmu na arewa nan. Yasa duk mai mata ya dawo da matar shi. Wani kuɗin da take kasan alfasha da take, wa man yurid fihi bil hadi bi zulmin nuzuquhu min azabin alim. Shi za su dawo maka da miyagun cututtuka, kuɗin bai albarka. Waye zai kai matar shi wai ta aiki gidan Larabawa? Ta yaya? Ta yaya? Namiji ya kare balle mace. Shi ta fasikanci. Wani zai ka ga ya shekara 40 a Makka ko so ɗaya bai je harami ya yi tawafi ba. Sannan kuma ana musu unsuriya. A buɗe makaranta su karatu wahala, a baka kai ka aiki wahala, unsuriya. Akwai lokacin da in tukari ya mutu a garin Makka dan bai da takarda fa zai yi ma'ana aka haife shi. An kai lokacin da in cikin mutum ya mutu a cikin gida su mai wanka su mai sallah, sai su kai hanya su ajiye shi, ko a ɗauki gawa ma a kai ba iya ina iqama. Ba Allah ne ya ce sawa'an al-akifu fihi wal bad ba? Ya kamata a ce akwai iqama in ka zo da la ilaha illallah. Saboda haka da'ufa talibu, dukka laifi ake yi. Da in irin wannan laifi ya kai ya kai ya kai, Allah sai ya kawo Habasha, kafuran Habasha su tsallako su gama da mutane, su lalata Ka'aba. Kuma na gani da wani abu la qaddar Allah zai faru irin haka, babu a cikin garin Makka ko Madina ko Jidda ko wani abu wanda ke da wata laka da zai ce ya tsaya yudafi an al-Ka'aba, babu shi, babu shi. Duk kowa masu zunubi ne. Shi yasa in musiba ma ta zo, ba Amerikawa muke kawo wasu kare. Kai, ya kamata yau ƙasar da musulmi ke mulki, kalmar su la ilaha illallah yana buƙatar wani bature kare mai ƙasa? Yanzu Iraniyawa da Turawa suke kare ƙasar su.
Da ainihin Turawan ne ma suke mai yaƙi. Kuma sun san abin da Turawan suka mallaka, amma sun dogara Allah su ce za mu kare addininmu, za mu kare kazan. Kuma yau sun faɗa masu ce za mu kare revolution ɗinmu na musulunci. Iran ba ta jin kunyan da ce Iran jamhuriya Islamiyya. Amma mu gashi nan a mamlakatu al-arabiyya, Misr al-jamhuriya al-arabiyya, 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 arabiyya. Me kai muku? Me kai muku? Kuma mu ne kaɗai muke ma kishin larabcin. Iraniya wannan su suka tsare larabci, su Sibawaihi su suka tsare larabcin. Yau in kana so ka yi daraja wurin Balarabe, da ka haɗu da shi, "Speak English." In kai Turanci zai ce, "A wannan ya sa abin da yake." Amma kai ƙoƙari har dai kuma ka mai fusha kuma zai ƙi ka. Sadaqallah. Dan ma ba su cika fahimta ba, sun darijiya gilgaliya. Wannan lugha mai tsada, mai albarka, mai komai, su ba su ma alfahari da ita. Ba ku ganin su a labarunsu da musassalat ɗinsu? In lokaci na gansu suna magana ma sun ce, "Kai, wallahi ina jin tausayin mutanen nan, ina jin tausayin." Bala larabci ya koma gwaranci. Haddin matan Lebanon ɗin nan ma ya magana fasiha wadda mai kyau. In kaga ana fusha, to yana tarihin risala, ana tarihin sahabbai, shine ake fusha. Amma darijiya ta ɗauke su. Luga ɗin ma ba su alfahari da ita. Saboda haka muna roƙon Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Fadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها إخوتي في الله، يا بندiraɓe diina, اعلموا, annde, أنه قد يعذب الناس بفعل بعضهم. Siriiɗo ɗon yankitina ummaatoore e kuugal woɓɓe maɓɓe ngal wooɗaa. إذا لم ينكروا عليهم, to ɓe kaɗaani, ɓe ngari ɓe mbaɗa kuugal ngal ɓe ngatta, to halkere wari kaɗataake. أو يأخذوا بأيديهم, ko bo ɓe nanga juuɗe maɓɓe ɓe kaɗi. قال الله تعالى, Allah wi'i: واتقوا فتنة, kule fitina, لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة, ɗum hakkitata ko ɗum kamɓe tan ɗum yanata. Har gaɗɗum gaɗɗum waɗa ɗum hawtay, mo hawtay ɓe ɓay ɓay mum. Ay احذروا فتنة, kule fitina, أو عقوبة, ko yankitinki. إذا نزلت, to ɗum jippoyake, لا تقتصر, ɗum dartaako, على الظالمين, dow halluɓe tan, وحدهم, kamɓe tan, بل تعم غيرهم, har ma ɓe ngaɗa ɗum hawtay ma. إذا تركوا إنكار المنكر, to ɓe calake ɓe ngedda ko ɗum yiɗaa, ولم يقوموا بواجب الإصلاح, ɓe daraaki dow ko wajibi kuuri ɗum wo'ina. وعن عمر بن عبد العزيز أنه كان يقول, o laatake mo ɗon wi'a, إن الله تبارك وتعالى, Allah ɓe ceniiɗo wi, لا يعذب عامة بذنب خاصة. Ay, ceniiɗo yankitinta aduni fuu e aybe woɓɓe, ولكن إذا عمل المنكر جهارا. Amma to ɗum waɗi waɗa ko wooɗaa nder jayri, استحقوا العقوبة كلهم, ɓe fuu sey ɓe waɗana uquba, wala mo ɓe hakkitata. رواه مالك في الموطأ. وفي حديث صحيح أن زينب بنت جحش رضي الله عنها قالت, o wi, قال النبي صلى الله عليه وسلم, o wi, يا رسول الله, ya Allah Nelaaɗo, أنهلك وفينا الصالحون, en halkay ni, kuma nder amin mo addude woɓɓe ɓe kirki? قال نعم, sey o wi'i, إذا كثر الخبث, to wonnere ɗuuɗi, to ɗum halkay aduni wala goɗɗo mo en hakkitata, e gaɗɗo mo waɗa ɗum fuu en hawtay ɗi. رواه البخاري ومسلم. حفظنا الله وإياكم من كل بلاء وفتنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sadaka gurguje. Wani bawan Allah saurayi ya kawo naira 30,000, ce a sa su marayu. Ina sa mu addu'a, Allah ya kara masa
albarka.
To Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya mishi albarka.
Amin. Akar makalla, akwai wani yadda sashi mafi ba na agajin nan. Wani ba Allah ya ce suna da mashin. Wani ya zo, akwai mashin Jincan Ladies, ya duba, idan ya yi mai za mu ba shi ita a kan ₦40,000, a 450 maimakon ₦500,000.
To alhamdulillah ya.
Ga adireshin nasu na wani bayan faɗin. Suna Badarawa ne.
Suna Badarawa ko?
Lamba waya shine 090 1787 9724.
To zai same ka.
Shi ma ana shafa kan safa?
A'a, ba shafa shi kan safa. Domin safa ba abun tafiya ba ne. Jawrab da khuf ana tafiya da su, amma safa ba a tafiya da ita. Ita ana sa ta cikin abin da ake tafiya da shi, saboda haka ba a shafa a kanta.
Ya ce malam, ina wani mutum yana bi na bashi ko ina bin mutum bashi. A yana bi na bashi sai Allah ya mishi rasuwa, ba san inda yake ba, kuma ina son ya bashi ne, ya zan yi?
Allah ya mishi rasuwa?
Allah ya mu wanda yake bin bashi rasuwa, kuma shi ya samu ya so ya biya.
Shi wanda zai biya bashi bai san ƴan uwan shi ba, domin mutum ya mutu dukiyar shi ta zama ta magada.
Bai san kowa na.
Bai san kowa ba, to sai ya kai baitul mal. Tunda dukiyar mamaci ce, sai ya kai baitul mal.
Yanzu waye batun mali Waye batun mali?
Ko? Ya kawo masallaci Sultan Bello.
To, masha Allah. Malam ya ce ni tambaya ta tana da bambanci da kowane wani zai ce a taimaka mai a yi mai addu'a Allah sa ya biya bashi. Amma shi matsalar shi don Allah ya haƙuri. Yana da matsala yawan yin zina. Don Allah a taimaka mai da addu'a.
Subhanallah. Allah ya warkar da kai daga wannan bala'i, kuma ya warkar da al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga wannan bala'i.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك ما نعلم ونستغفرك ما لا نعلم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Kafin mu ai ban faɗi wannan ba, faɗi wannan.
Karanta shi.